Tana da ayoyi guda 12. Hijira tana da shekara 7, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiki Hatib ibn Abi Balta'a ya je Misra don miƙa wa Muƙauƙis takardar musulunta. Ya miƙa masa, ya yadda, da ya yadda da musuluncin, ya karanta, ya yadda da musuluncin, amma sai ya je ya tadda majalisa, ya ce an aiko min takarda daga balarabin nan Annabi Muhammadu, amma ni na ga abubuwan da ya rubuta a cikin takardar tasa suna da kyau, za mu iya binsa. Sai suka ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, wai ba za su bar annabi maganan takarda, ba za su bar addinin Annabi Isa su yi addinin balarabe ba. Sai suka yi za su fita daga majalisa gaba, ce ku komo, ku komo, dama na faɗi haka don in jarraba ku ne, mu zauna akan yadda muke. To kamun lokacin fatahi ya zo, to sai da ya dawo ya gaya wa Abu Haribu, ya ce ka san shugaba abin da duk jama'ansa ba sa so ba zai iya ɗauka ba, ni dai na yarda da mai gidanka, ina son sa, amma ga kuyangi ka kai masa. Ya ba da kuyanga guda biyu mata, yan mata, ka kai masa, ga abin hawa ka kai masa, ga sutura, ga akwati na kaya da kaya duk da ka kai masa. Haka ce ni dai ina son sa. Ya komo gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ɗaya kuyangar kyauta, sannan ɗaya kuma ya sa ta a ɗaka ta zama ƙwarƙwararsa, Mariyatul Qibtiyya. Da ana nan a gida, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗaki nasa na kansa, ɗakunan mata yake bi, ranan kwanan kowace a can zai kwana. To sai ya zama ita wannan ba ta da kwana balle ta zama tana da ɗakin da za a je a kwana da ita. To ana cikin wannan, wata rana sai Ummul Mu'minin Hafsa ya sayyidina Umaru ta ce manzo Allah tana so ya mata izini za ta je ta gaida gida. Ya ce na miki izini sai kin dawo. Sai ta tafi. Da ta tafi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin ta ya kaɗaice da wannan kuyangar ta Samariya. Da ya kaɗaice da ita har Hafsa ta dawo ta tadda ɗaki a rufe, ta sa akwai abin da yake faruwa a ɗakin. Da Annabi ya fito sai ta yi ta faɗa tana cewa dama ka mini izini ne don a ci mutunci na a ɗaki na, a kan gado na, a kan shimfiɗa ta, a kwantar da baiwa. Annabi ya ce ki yi haƙuri, ai ɗaki ki ma ai ɗaki na ne, shimfiɗan ki ai shimfiɗa na ne, ki yi haƙuri, ni dai ban yadda ba ci mutunci na, ban yadda ba, ki shiru, ki shiru, ki shiru, ki shiru. To da ga ta tada hankali sai ce ko kina so ne in ce miki daga yau na haramta ta ba zan kwanta da ita ba? Sai eh, to daga yau na haramta ta ba zan kwanta da ita ba, amma kar ki faɗa wa kowa fa. Sannan kuma bayan na bar duniya Abubakar shi zai gaje ni, bayan Abubakar kuma sai ubanki. To duk wannan magana kar ki faɗa wa kowa. Shikenan ita kuma sai ta buga wa makwabciyarta, tsakaninsu da Aisha dama katanga ne, in an buga za a ji. Ta buga masa, ta buga wa ‘yar uwarta Aisha, kin ji, kin ji, kin ji, yau ga labari mai gida ya haramta bai wannan, kuma ya ce kaza kaza kaza, bayan babanki sai babana. To shikenan sai Allah ya gaya wa Annabi abin da aka ce kar a faɗan nan fa an faɗa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, yaya na ce miki kar ki faɗa kowa labarin na amma kika faɗa? Ta ce wa ya gaya maka na faɗa? Ya Allah ne ya faɗa mini. Digan sai ɗaya kenan. Na biyu, Zainabu bintu Jahashin tana ta ajiye wa manzo Allah zuma, kullum in ya shigo ɗakinta za ta zuba masa zuman nan ya sha. Ba sa son haka sauran matan, sai suka haɗa kai suka ce sai mun raba shi da shan zuma a ɗakin matan nan. Ya za mu yi? Kin san Annabi baya so a ce akwai wani abu mai ƙarni a jikinsa. Idan ya je wajenki ki ce, ah, ina jin ƙarnin magafir a jikinka.
Ina jin karnin maghafir, wato wani ƙaro ne da ake sha mai zaƙi, ana kiransa maghafir. Shi annabi bai son a ce masa an ji karni a jikinsa. Ko dai zuman da nake sha ne a ɗakin Zainaba? Sai to watakila zuman ne ta shawo magafir ɗin, shi yasa haka. Ya je wajen waccan ma ta ce masa haka. Ya ce kai, zuman nan dai ba zan sake sha ba. Shikenan da ya je ɗakin Zainab ta ce ga zuma, ce a ba zan sha ba. To sai hankali dai ya tashi. To shine yanzu za mu karanta a nan cewa annabi ya haramta wa kansa abin da Allah ya halatta masa. Allah baya son annabi ya matsa wa kansa. La tuharrimu tayyibati ma halallahu lakum. Allah ya ce kar ku yarda ku haramta abubuwa masu daɗi wanda na halatta muku. Nan sai malamai suka ce to yaya annabi Yaqubu ya haramta wa kansa naman raƙumi da nonon raƙumi, Allah amma Allah bai ce masa komai ba. Amma annabi dai ya haramta baiwa, ya haramta baiwa, ya haramta zuba, kawai a sauko masa da cewa ba ji daɗi ba. Gashi ai makamin annabi Yaqubu daban, makamin annabi Muhammadu daban. Shi yasa aka yi magana akan nasa, ba a yi magana akan annabi Yaqubu don me ya haramta naman raƙumi da nonon raƙumi ba. To shine za mu karanta yanzu. Allah yana kiransa da girmamawa, darajantawa, ya ayyuhan nabi. Ba zai ce masa ya Muhammadu ba. Tsakanin Allah da annabi akwai girmamawa. Allah yana girmama annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma annabi sallallahu alaihi wasallama yakan girmama Allah ubangijinsa. Duk abin da Allah baya so annabi ba zai masa ba, duk abin da annabi baya so Allah ba zai masa ba. Sai dai tsakanin bawa da Ubangiji, shi bawa yana yin abin da ya ga dama, shi Ubangiji yakan yi abin da ya ga dama da bawansa. Shine Allah yake kira a nan. Kowane wuri Allah yana kiran annabi Muhammadu ya rasul, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muddassiru, ya ayyuhal muzammilu. Ba kamar yadda ya kiran sauran bayinsa annabawa, ya Adamu, ya Nuhu, ya Hudu, ya Salihu, ya Ludu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, ya Yahaya, ya Zakariya, ya Dawudu. A'a, ba za ka ji Allah ce ya Muhammadu ba don girmansa. Saboda Allah yana koya mana mu, ya koya mana mu girmama shi. Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan wa asila. Saboda haka yake kiransa da ya ayyuhan nabi, ya kai babban manzo mai girma, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, dan me zaka haramta abin da Allah Ubangijinka ya halatta maka? Tabtari mardata azwajika, don kana neman yardan matanka kawai sai ka haramta wa kanka abin da man haramta maka ba. Wallahu ghafurur rahim. Shi kenan dai Allah ya yi gafara, ya tausaya maka akan kana matsawa kanka, kana haramta kanka abin da ba haramta maka ba, ka matsawa kanka. To Allah ya ji kanka, ya yafe wannan kuskuren da aka yi kuma an yafe. Wallahu ghafurur rahim.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله موليكم وهو العليم الحكيم. قد حقيقة فرض الله لكم تحلة أيمانكم. Allah ya riga ya yanka muku ai yadda za ku warware rantsuwa in kun yi rantsuwa. Watakila lokacin da ya ce ba zai sake kwantawa da Mariyan ba, ya rantse ne. Saboda haka aka ce to ya aka yi manzo Allah ya kafara wanda ba shi da zunubi? Ai zunubi kafara ai gafarta zunubi ne. Annabi ba da zunubi, ya zai yi kafara? To aka yi magana guda biyu, aka ce ai bai yi kafaran ba, ko waɗansu suka ce ai ya yi kafara, ya yantar da bawa. Don ya yantar da bawa, to kafaran rantsuwan kenan, saboda rantsuwan ne, ba saboda yana da wani abin da za a kankare na zunubinsa ba. Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Ai Allah ya rubuta muku yadda za ku halatta in ka rantse wallahi ba zan yi kaza ba, to in ka yi kazan sai ka yi kaza, kafara kenan. Wallahi sai na yi kaza, in baka yi kazan ba to kafara ta kama kenan. To sai Allah ya rubuta mana yadda za mu yi. La yu'akhidhu Allah bil laghwi walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman wa kaffaratu id'amu asharati masakina min awsati ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum. Allah ya gaya mana yadda za mu yi yantar da bawa. In ka yi rantsuwa ka karya rantsuwa, ka yantar da bawa, ko kuma ka ciyar da miskinai guda 10 daga cikin abubuwan da ake ci na abincin ƙasa, ko ka yi musu tufafi su miskinan guda 10, ko kuma ka yi azumin kwana 3 in ba ka yi waɗannan ba duka. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman wa kaffaratu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba faman lam yajid. In baka samu, duk wanda bai samu waɗannan ba amma yayi rantsuwa ya karya, fa siyamu salasati ayyam, sai ya azumin kwana 3. Shikenan dama Allah ya ce ya rubuta mana qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu Allah maulaykum shine ubangijinku, majibincin lamarinku. Wa huwa shi Allah shine al-alimu masani, al-hakimu goni, wanda ba aje komai sai a wurin ajiyewarsa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sai addu'a kuma mu.
To. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Amin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق
فاتحة صلاة الفاتح.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malamanmu.
Amin.
Allah saka shehunanmu da alheri. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Allah ya kiyaye mana Najeriya, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya yi dukkan bala'o'i a Najeriya, Allah saukar da alheri a Najeriya. Allah ya sa mu zauna lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan azumi da zai shigo, Allah ya sa mu yi shi lafiya, mu gama shi lafiya. Allah ya yantar da mu a cikin sa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
الفاتح.
Muna cikin suratul Tahrim, sura ta 66, za mu tashi a kan aya ta 3. Wanda zai karanta mana Alƙur'ani shi ne Sayyidi Aliyu, dan Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Shehul Islam, Shehu Dahiru Usman Bauchi, radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأها به قال من أنبأك هذا؟ فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قال من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. Ka tuna kai mai saurare, iz lokacin da asarrar nabi ila ba'di azwaji hadisan, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana na asiri tare ɗaya daga cikin iyalansa. Falamma nabba'at bihi wa azharahu Allah alaihi, annabi ya ce karki faɗa wa kowa wannan labari. Lokacin da ta yi fushi da Ummul mu'minin Hafsa, ya ce ta yi ta faɗan cewa a ɗakina, a kan gadona, a kan shimfiɗata ka kwantar da baiwa, ni ban ji daɗi ba, ban ji daɗi. Manzo Allah ce ki shiru, ki shiru, zan ko kina so in ce na haramta ta ne? To na haramta ta, amma kar ki gaya wa kowa. Wannan baki labarin bayana baban Aisha Abubakar zai gaje ni, babansa bayansa kuma babanki Umar zai gaje shi, amma duk wannan labari kar ki gaya wa kowa. Shikenan sai ta buga bangon da ke tsakaninta da Aisha, ta ce ga labari, yau mai gida ya haramta bai wannan tasa, ya ce ba zai ƙara kwanciya da ita ba, kuma ya mana albishir cewa babanki zai zama shine khalifa bayansa, daga bayan babanki masai babana. Amma ke ma kar ki gaya kowa, domin ya ce min karin gaya kowa. To sai Allah tabaraka ta'ala ya gaya wa manzon Allah wannan labari dai ya riga ya kai kunnen Aisha. Sai annabi yake wa Hafsa, ashe labarin da na gaya miki ban ce ki ɓoye kar ki gaya wa kowa ba? Ja, wa ya gaya maka na gaya wani? Sai annabi ya ce ai Allah ne ya gaya mini, al'alimu masani, alkhabiru mai ba da labari, masayin ɓoye da bayyane.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allaha mawlihi wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Sai dai ku tuba, domin zuciyoyinku sun riga sun karkace daga barin taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan abin da yake so. Kun goyi bayan junanku akan ku yi masa abin da zai bata masa rai. Ku tuba wa Allah. Allah na ga matan manzon Allah su biyun nan, da sai da Hafsa da sai da Aisha, ku tuba wa Allah. Wa in tazahara alaihi, in kuma za ku haɗa kai ku goyi bayan junanku, ku yi masa wani abu mai kama da zanga-zanga, ku sani fa yana da magoya baya shi annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa inna Allah, shi Allah huwa waliyu, shi ne majibincin lamarinsa. Duk abin da annabi baya so, Allah baya son sa, kamar yadda duk abin da annabi baya so, Allah ma baya son sa. Fa in tazahara alai, in kuka hada kai akan bata masa rai, wato zahara ya goyi baya, baya shine zaharu. Kamar yadda in ya ƙarfafa a ce ayyada, ya sa hannu ya ƙarfafa, ayyada, to zahara an goyi baya. Wa inna Allah, kusan Allah hu maulihu, Allah shine majibincin lamarinsa. In kuka haɗa kai to ga a kansa, shi kuma Allah zai taimake shi, shine majibincin lamarinsa. Ga kuma shugaban mala'iku mukarrabin Jibrilu, shi ma zai taimake shi.
Wa salihul mu'minina, haka kuma dukkan salihan muminai suna goyon bayansa, musamman Abubakar da Umaru. Wal mala'ikatu, mala'iku har ba wanda ya san adadinsu sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san iyakan mala'iku sai Allah. Kowace sama ba wurin sa kafa, ko ina mala'iku sun cike wurin. To har yawan su ɗin nan su ma zahirun masu taimakon annabi ne ba da zalika, bayan taimakon Allah, taimakon Jibrilu, taimakon salul mu'minina. Wannan yana nuna darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan mata guda biyu kawai sun haɗa kai sun ɓata masa rai. In kun haɗa kai kun ɓata masa rai, to Allah yana tare da shi, zai taimake shi. Mala'ika Jibril zai taimake shi, salihan bayan Allah musamman Abubakar da Umar za su taimake shi. Wal mala'ikatu, haka kuma mala'ikun Allah gaba ɗaya zahirun masu taimakonsa ne sallallahu alaihi wasallam. Yana nuna matuƙar darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan mata guda biyu kawai in sun bata masa ya ga abin da zai faru. Wannan kuma yana nuna cewa mata lamarinsu yana da ƙarfi, yana da wuya. Inna kai da kunna azim. Banda haka mata guda biyu kawai Allah ya taimaki annabi a kansu, Jibrilu ya taimaki annabi a kansu, sannan salihan bayin Allah su taimaki annabi a kansu, sannan dukkan mala'iku su ba da goyon baya su taimaka. Ashe lamarin mata yana da girma, musamman matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
عسى ربه أن إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Asai rabbuhu in dallaka kunna an yubaddilahu azwajan khairan min kunna muslimatin muminatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Idan kun ci gaba da ɓata masa rai fa, mai yiwuwa ne ta kai ga ya sake ku. In ko ya sake ku, to Allah zai musanya masa mata fiye da ku, waɗansu irin mata masu tsananin bin musulunci, masu tsananin bin imani, masu tsananin yin ibada, masu yawan tuba wa Allah, masu yawan ibada wa Allah, masu yawan azumin taɗawa. Kuma zai canja masa su ɗin nan sai batin matan da suka taɓa yin aure, wa abkaran da 'yan mata wanda su taɓa yin aure ba. Annabi bai taɓa auren budurwa ba sai sau ɗaya, ita ce Ummul mu'minin Aisha. Su wanda suka bata masa rai ɗin ko su biyu ne, ita Sayyida Hafsa, ita annabi ya aure ta ne bayan ta yi aure, sai ba ce shi. Ita kuma Ummul mu'minin Aisha bikira ce, wato budurwa ce. To ishara ga cewa idan yan mata, in mata yake so irin su Ummul mu'minin Hafsa, Allah zai canja masa fiye da su. Idan yan mata yake so irin su Aisha, Allah zai canja masa fiye da su. Nan kuma akwai ishara cewa Allah subhanahu wata'ala ya ajiye wa annabi wasu mata wanda bai aure su ba duniya sai an je lahira. Sahabbai suna ce za a yi wata babbar walima a aljanna wanda ba kamata. A walimar ita ce bikin tarewan Maryam yar Imrana, uwar Annabi Isa, bikin tarewanta gidan annabi a aljanna, da bikin tarewan Asiya matar Fir'auna a duniya, ita ma za ta tare gidan annabi a aljanna.
Sannan za a yi babban taro, babban walima a aljanna na bikin wa'annan manyan mata guda biyu da za su tare gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda duniya ba suna tare da shi ba. Ishara gare su kenan guda biyu.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Allah yana kiran mu gaba ɗaya duk duniya wanda muka yi imani da Allah da Annabi, ya ce mu tsaya mu kiyaye kanmu shiga wuta, mu kiyaye iyalanmu shiga wuta. Sai na Umar ya ce to mun san yadda za mu kiyaye kanmu, ya za mu kiyaye iyalanmu? Annabi ya ce masa ku koya musu farillai da sunnoni yadda za a bauta wa Allah, ku nuna musu abin da ya kamata su yi, ku nuna musu abin da bai kamata ba su nesance shi, shi ne kiyaye su daga wuta din. Shi ne kaman ayawa muradaka bis salati wastabir alaiha. Ita wutan nan ta lahira wai wata babbar wuta ce, ba irin wutar da aka sani ba ne. Annabi yana cewa wutan nan taku wato yanki ne na 70 daga wutan jahannama, wato kashi an kasa, sai an kasa wutan jahannama kashi 70, a ɗauko ɗan kashi ɗaya a kawo duniya don ta yi wa mutane amfani. Ita wannan wuta ta lahira, waƙuduha, abin hurawanta ba itace ne ko kananzir ba, a annasu wal hijara, kafuran mutane da na aljannu da duwatsu su ne abincinta. Waƙudu abin hura wuta, wuƙudu kuma furuwan wuta, kamar yadda ake ce wadu'u abin alwala da fataha, wudu'u kuma ita alwalar. In ka ce wadu'u abin alwala, ruwa kenan. In ka ce wudu'u kuma alwalar da kanta. Nan kuma an ce waƙudu abin hura wuta, in kuwa ce wuƙudu furuwan wuta. Waƙuduha abin hurawanta annasu kafiran mutane da aljannu, wal hijara da duwatsu. Wato kamun a jefa mutane tana cin duwatsu ne kamun a jefa mata kafirai. Alaiha mala'ikatu, wato al'amarinta yana hannun wasu mala'iku, ba wai mala'iku ne akan wutar ba, a lamarin wutar yana hannun mala'iku. Kamar yadda za ka ce yanzu wani shi ne kan abu kaza, wato shi ne majibincin lamarin abu. Alaiha mala'ikatun, akwai wasu mala'iku da aka wakilta akan wutar, su suke riƙe da ita. Gilazun masu tsananin fushi, shidadun masu tsananin ƙarfi, gilazun shidadun masu kaurin fushi, masu ƙarfin jiki. La ya suna Allah ma amarahum, duk abin da Allah ya umurce su ba sa saba masa. Wa yaf'aluna, suna aikata ma yumaruna, duk abin da aka umurce su. To ku ji tsoron shiga wannan irin wuta mai wannan irin azaba mai wannan irin mala'iku. Ku ji tsoro, ku kiyaye kanku shiga wutar nan, ku kiyaye iyalanku shiga wannan wuta. La yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Su mala'iku gaba ɗaya masumai ne a cikin su, ba mai sabon Allah ko guda ɗaya. Suna jiran umarni ne daga Allah, da Allah ya ce ayi kaza sai su yi kawai.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم،
الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا a cikin Alƙur'ani ya zo sau 89, amma ya ayyuhal ladina kafaru guda ɗaya ne a nan ne kadai aka ce ya ayyuhal ladina kafaru, ba ya ayyuhal ladina kafaru sai a wannan wuri shi kadai. Ya ku kafurai, la ta'tazirul yawma, yau ranar da kuka shiga wutar nan ba wani kawo hanzari, ba za a karɓa muku ba. Cewa wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi mun rantse da Allah ba mu yi tsafi ba, ba mu bauta wani abu ba, duk wannan ba za a karɓa muku wannan hanzari ba, ba lokacin karɓan hanzari ba ne, wanda in yana kama da tuba ne, fala yuzaru lahum fa yatazirun, ba musu izini ma balle su kawo hanzarin. La ta'taziru, kar ku kawo hanzari al yawma yau, innama tujzauna, iyakan abin da ake saka muku da shi, ma kuntum ta'maluna, abin da kuka aikata a duniya ne ake saka muku.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Kamar yadda Allah ya umurci ummahatul mu'minina, matan manzon Allah, in tatuba ila Allah, yana umurta su da su tuba wa Allah. Yanzu kuma ya kira ma dukkan mu'minan duniya gaba ɗaya mu tuba wa Allah. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, tubu, ku tuba, ila Allah, zuwa ga Allah. Tuba zuwa ga Allah umurni ne daga Allah, wajibi ne a cikin rayuwa, kuma wajibi ne in an yi sabon Allah, kuma wajibi ne a kowane lokaci saboda bin wannan umarni. Saboda haka ne Allah ya turo mana annabawa su kawo mana addini, su koya mana. Idan mun yi laifuka kuma a turo waliyai su zo su koya mana yadda za mu yi istighfari, mu yi salatin annabi, mu yi la ilaha illallah, Allah ya gafarta zunubanmu. Saboda haka mutane kar su sake ku riga ɗaukan abubuwa na tuba wa Allah saboda bin umarnin Allah. Wa man lam yatub, duk wanda baya tuba, ulaika humuz zalimuna, suna cikin azzalumai. Saboda haka ai ta tuba wa Allah, ai ta tuba wa Allah. Saboda haka ne mu da mu yan Tijjaniya, shehu mu Shehu Tijjani ya kawo mana ɗariƙa wanda take kunshe da tuba wa Allah kullum sau 230. Cikin lazimin safe akwai istighfari 100, cikin lazimin la'asar akwai istighfari 100, a cikin taron wazifa akwai istighfari 30. Kullum muna tuba wa Allah saboda umarnin Allah da yake tubu ilallahi, ku tuba wa Allah. Taubatan tuba, nasuhan, tuba ta gaba ɗaya wanda take wa mai ita nasiha, shine tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya.
Ka tuba da bakinka, astaghfirullah, ka tuba da zuciyarka, ka tuba wa Allah, ka tuba da gabobinka, ba za ka sake zunubi irin wannan ba. Atta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Duk wanda ya tuba daga zunubi, Allah zai ɗauke shi kamar bai taɓa yi ba, ya yafe masa. Duk wanda yake tuba wa Allah, ma asarra man istaghfar walau ada fil yawmi 70 marra. Duk wanda yake istighfari, ko da yayi laifi sau 70 rana ɗaya, yayi laifi ya ce astaghfirullah, ya sake yin laifi astaghfirullah har sau 70, to ba za a rubuta shi a cikin wanda suka ki tuba ba, yana daga cikin wanda suka yi tuba. Riwayan Muslim na Agharul Muzani ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tubu ila Allah, ku tuba wa Allah. Inni la astaghfirullah fil yawmi 100 marra, ni ɗin nan ma nakan tuba wa Allah kullum sau 100. To kaga Annabi wanda baya laifi ba zai iya yin laifin ba, saboda Allah ya umurce da yin tuba din, ya ce wastaghfiru innahu kana tawwaban wastaghfirullaha inna Allaha kana ghafurar rahima. Saboda bin wannan umurni kullum yana yin istighfari da sau 100. Riwayan Bukhari kuma yana cewa ina tuba wa Allah, ina istighfari, ina tuba wa Allah kullum sau 70 ko fiye da haka. Saboda haka jama'a, kar mu sake da tuba wa Allah, mu riƙa tuba wa Allah taubatan, tuba nasuhan na gaskiya. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Idan kun yi haka, ya kusata Ubangijinku ya gafarta muku duk laifukan da kuka yi, ya canja su su zama lada. Yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin. Asa rabbukum an yukaffira ankum wa yudkhilakum, zai yafe muku zunubanku ya shigar da ku jannati adnin, aljanna ta dawwama, wanda al'anharu, ƙorama guda huɗu da ake ambatawa kullum ɗin nan, magudani na ruwa mai kyau, magudani na nono mai kyau, magudani na ruwan zuma tacecce, magudani na giya, duk waɗannan suna gudana a aljanna, ba sa ɓata shimfiɗa, za a dawwama cikin wannan ni'ima. Yawma la yukhzillahu nabiyya. Wace rana ne za a yi haka? Ranar kiyama, ranar da Allah ba zai kunyata annabi ba, wallazina amanu ma'ahu. Allah ba zai kunyata annabi ba, kamar yadda aka yi mana ilhama mai ta roƙon Allah, wala tukhzina yawmal qiyama, Allah kada ka kunyata mu ranar lahira. To Allah zai karɓi wannan addu'a, ba zai kunyata annabi da mutanensa ba ranar lahira. Ko da yake kullum Allah ba zai kunyata annabi da mutanensa ba. Wannan yana kama da limanil mulkul yau, lillahi alwahidil qahhar. Yau kan mulki na wane ne? Yau kan mulki na Allah ne shi kadai. Ta yi ba lahira kadai ba, kullum ma mulki na Allah ne shi kadai. In ka gani hannun wani, an ba shi aro ne kamun a karɓi. Yawma la yukhzillahu nabiyya, ranan da Allah ba zai kunyata annabi sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu, ba zai kunyata mu'mine wanda suka yi imani tare da shi ba. Wallazina amanu wa nurum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, hasken su yana gudana a gaban su da damacin su da hagunan su ranar lahira. Nurum yas'a baina aydihim yaquluna, suna cewa rabbana, ya Allah Ubangijinmu, atmim lana nurana, ka cika mana annurin mu, kar annurin mu ya mutu kamar yadda annuri yake mutuwa na munafukai da in suna bin hasken muminai. Idan hasken muminai ya rabu da su, sai duhu ya dawo musu. Allah kar ka yi mana haka. Atmim lana nurana, ka cika mana annurin mu, waghfir lana, ka gafarta mana zunubanmu. Innaka, Allah Ubangiji, kai kadirun, mai iko ne, ala kulli shay'in, akan kowane abu. In an je lahira, waɗansu za su wuce siraɗi kamar kiftawan ido, waɗansu za su wuce siraɗi kamar tafiyan mala'iku, waɗansu za su wuce siraɗi kamar gudun dawaki, Waɗansu kuma za su wuce a kafa, waɗansu kuma za su yi tafiya da goshinsu, waɗansu za su tafi suna yin rarrafe. Duk dai kowa da irin zunubinsa da irin kyawawan ayyukansa. Ayyukan nasu suke ɗaukaka darajarsa, zunubansa kuma su suke jawo masa wahala. Innaka ala kulli shay'in qadirun, Allah kai mai iko ne akan komai.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai babban manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jahidil kuffara, kai jihadi, kai yaƙi kafirai da takobi da kowane irin abin yaƙi. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bi aduwwallahi wa aduwwakum. Ka yaƙi kafirai da jihadi, wal munafiqina, ka yaƙi munafikai kuma da hujja da kunyatarwa. Sahabbai suka ce Allah ya gaya maka ya Rasulullahi, kai jihadi, ka yaƙi kafirai da munafukai. Muna ganin kana yaƙan kafirai, mu taɓa ganin kana yaƙan munafukai ba. Yace a kuna so ne a yada a duniya Muhammadu ya gama da maƙiyansa, ya dawo yana kashe masoyansa. Su munafukai masu ganin nesa ai suna ganin musulmi ne da muke sallah da su. Idan ana kashe su sai ka ce an gama da kafirai kenan makiya, an dawo kan masoya musulmi ana kashe su. Saboda haka manzon Allah bai yaƙi munafukai da abin yaƙi ba, sai dai da kunyatarwa. Kamar wani lokaci yana faruwa, an shiga masallaci, Annabi ce kai wane fita, kai munafiki ne, kai ma wane fita, kai munafiki ne, kai ma wane fita, kai munafiki ne. Adadi ya faɗi su adadi, ya kunyata su cikin mutane. To yana yin haka. Wa ghaluz alaihim, ka kaurara musu fishi, ka nuna musu fishi, ka nuna musu tashin hankali. Allah ya umurci Annabi Musa da Annabi Haruna, fa qula lahu qawlan layyinan, in kun je ku ga ya Fir'auna magana a hankali, a hankali, a hankali. Amma Annabi Muhammadu an ce shi ya yaƙi kafirai da tsanantawa. Dalili, shi asalin kowane abu na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ainihin rahmati ne, kowane abu mai sauƙi ne, ba tsanantawa. Saboda haka aka umurce shi ya tsananta, ya ƙara akan halinsa na sauƙi ɗin, ya kawo tsanani. Su kuma Musa da Isa, su kuma ne Musa da Haruna, dama halinsu ba irin na annabi ba ne, suna da bashariya mai kauri. Aka ce su kuma kar su nuna bashariyan nan gaban Fir'auna, su gaya masa a hankali, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. In sun masa a hankali, ko zai yi ya wa'azantu, ko zai yi ya ji tsoron abin da zai faru bayan nan. Jahidil kuffara wal munafiqina wa ghluz alaihim wa ma'wahum jahannam. In sun koma lahira kuma makomansu wutan jahannama su kafirai. Wa bisal masiru, duk wanda aka ce makomarsa wutan jahannama ne, bisa makoma ta yi muni.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما ولم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Allah ya buga wa kafirai misali. Misali, idan mutum Mummunan ɗabi'a ne aka halicce shi da shi. To don ya haɗu da mutum mai kirki, ba zai iya canja masa mummunan ɗabi'ar nan tasa ba. Mutum don ya ce shi ɗan wane ne, jikan wane ne, ya ambaci waɗansu masu girma wajen Allah, to girmansu da darajarsu ba zai fidda shi ba, sai ya yi ibada tasa ta kansa. Ga dai misali, matar Annabi Nuhu da matar Annabi Ludu, mutane ne, mata ne wanda suke ƙarƙashin manyan bayin Allah manzanni. Shi Annabi Nuhu kan ma yana daga cikin ulul azmi na rusuli, amma zamowansu ƙarƙashin annabawa bai sa sun zama mutanen kirki ba, sun ha'inci annabawa. Fa khanatahuma, khiyana shine diddul amana, wato sun ha'inci mazansu ɗin nan ba fa da lalata ba, a'a, Allah baya barin mace mai zina a ƙarƙashin wani annabi, Allah ba zai yarda ba, saboda al-khabisatu lil khabisin wal khabisuna lil khabisat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat. Allah ba zai sa matar annabi ta yi zina ba, sai dai ta yi masa wani ha'inci na ɓoye kafirci da taimakon kafirai a kansa da nuna wa kafirai al'aura yadda za a ci nasara a kansa. Shine khiyana ɗin, shine ha'incin, ba wai ko suna ha'incin lalata ba ne. Zan nanata, Allah baya barin mace mai zina ƙarƙashin wani annabinsa saboda tsarkakansu, su ɗayibu ne ba khabisun ba ne. Fa khanatahuma, suka ha'inci wayannan manyan bayin Allah. Walam yughniya anhuma min Allah shay'a, tare da sun zauna da su sun zama matan manyan annabawa din, annabawa ba za su iya wadatar da su da komai daga azabar Allah ba. A'a, in an ce hum wa azwajuhum fi zilalin, to banda waɗannan su ga za a raba su da matansu, matan su tafi wuta, mazan kuma su tafi aljanna. Falam yughniya anhuma min Allah shay'an, ba su wadatar da su da komai ba saboda zamansu manyan bayin Allah, ba su hana su shiga wuta ba. Wakila in an je lahira an sallami annaba sun tafi aljanna, su kuma wannan guda wakila sai a ce musu udkhulan nara, ku shiga wuta, ma dakhilina, tare da masu shiga wuta. Halin ku halin yan wuta ne, ba halin matan annabawa ba ne.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Ita Asiya bintu Muzahimin, annabi yana cewa kamula minar rijali kasirun, a cikin mazaje an samu kummalu, wato kudubai masu yawa. Wa ma kamula minan nisa'i illa arba'un, amma mata kan ba a samu kudubai ba sai wanda suka yi kamala sai guda huɗu, daga Asiyatu bintu Muzahimin, sai Maryam bintu Imrana, sai Khadijatu bintu Khuwailid, sai kuma sayyidatu nisa'il alamin Fatimatu bintu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne manyan mata na walittaka. Illazina amanu imra'atu fir'auna, imra'atu fir'auna ita ce Asiyatu bintu Muzahimin din, tana matar Fir'auna, amma ta riga ta yi imani da Annabi Musa. Duk abin da Annabi Musa yake faɗa ta yarda da shi, ta yi imani da shi, amma kuma tana matar Fir'auna. Fir'auna da ya gane sai ya kafa mata turke guda huɗu, a ɗaure ƙafarta ta dama a turke, a ɗaure ƙafarta ta hagun a turke, a ɗaure hannunta na dama a turke, hannunta na hagun a turke, sannan a rigingantar da ita, a ɗora masa wani dutse a kan ƙirjinta, ana mata azaba don ta bar addinin Annabi Musa.
Ta komo kafircin mijinta na Fir'auna, bata yadda ba. Tana da azaba ta yi mata yawa, ta ce, Allah, ina roƙonka, ibni li baitan fil janna, Allah ka gina mini ɗaki indaka a wurinka fil janna, wato ɗaki a cikin aljanna amma wurin Allah, ɗaki maɗaukaki kenan mai daraja. Ibni li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna, ka kiyaye ni fir'auna da sharrinsa, wa malaihi, ka kiyaye ni sharrin fadawan fir'auna, wa najjini, ka kiyaye ni min alqawmi zalimina, daga wayannan mutane azzalumai kibdawa masu goyon bayan kafircin fir'auna. Ita tana da daga cikin matan annabi a lahira, ita Asiyatu bintu Muzahimin, kamar yadda muka karanta baya.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
Maryam ibnat Imrana التي أحصنت فرجها ونفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين. Haka kuma an buga wa muminai din misali yadda aka buga misalin Asiyatu bintu Muzahimin, haka aka buga misali wa Maryam bintu Imrana, uwar Annabi Isa kenan. Allati ahsanat farjaha, wanda ta kiyaye jikinta har ta gama zama a duniya, ba ta yi aure ba ma balle ta yi lalata, saboda Allah ya yi ta ne don Annabi Muhammadu, ya ajiye masa a duniya, sai lahira za ta tare. Allati ahsanat farjaha wa nafakhna fihi min ruhina, sai aka sa Jibrilu ya zo ya busa a cikin aljihun riganta, tana cewa da ya ce liya baraki gulaman zakiya, ya hura a cikin aljihun riganta, sai iskanta shiga cikinta, ta zama ɗanta, ya zama ɗanta Annabi Isa alaihi salamu, ya zama an yi shi ba uwa, an yi shi da uwa ba uba. Allah ya yi abubuwan mamaki iri-iri. Ya yi annabi Adam ba shi da uwa, ba shi da uba. Ya yi Hawwa'u ba ta da uwa. Ya yi Annabi Isa yana da uwa, ba shi da uba. Mu kuma sauran wada ya yi muna da uwa, muna da uba. Amma kar ka manta, dukkan mu ba ubanmu ne ya halicce mu a cikin uwarmu ba. A uba bai da iko ya halicci jinjiri a cikin matarsa. Tun da kai haka ne, yadda Allah ya halicci kowane jinjiri a cikin uwarsa, haka ya halicci Annabi Isa a cikin uwarsa ba tare da yana da uba ba. Maryam ibnat Imrana allati ahsanat farjaha wa nafakhna fihi min ruhina, muka hura mata wani abu daga cikin Ruhul Qudus, ruhina, ruhin da muka halitta. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha, ta riga ta gaskata kalimomin ubangijinta. Kalimomi ko ya Maryamu inna Allaha astafaki wa dahharaki wastafaki ala nisa'il alamin, ya Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in, ya Maryamu inna nubashshiruka bi ghulamin. Wannan kalimomi ina daga cikin kalimomin da aka yi mata albishir ta gaskata su kenan. Wa kitabi, ta yi imani dukkan littattafan da Allah ya aiko wa annabawa, ita Maryamu. Wa kitabihi, da dukkan littafin da ya zo hannun ɗanta, Injila kenan. Wa kanat, ta zama min alƙanitina, daga cikin mata waɗanda suke masu daraja, masu yawan ibada. Amma mace ce, ba ce mata min alƙanitati ba, a sai aka ce min alƙanitina, domin yadda uwarta ta ce ran da ta haife ta, na ban sa abin da na haifa ba, Ni dai na roƙi namiji, gashi an bani mace. Ba ta san abin da ta haifa ba, ko namiji ne ko mace. Mace ce a cikin suran namiji, mace ce ta zo amma zuciyarta zuciyar namiji, ibadunta kamar ibadun mazaje. Saboda ne haka aka ce minal qanitina, ba ce mata minal qanitati ba, daga cikin masu yawan ibada.
سورة الملك جل وعز مكية وهي 31 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Suratul Malik jalla wa azza makiyatun wa haya 31 aya. Wannan surar Tabara ɗin nan gaba da aka saukar da ita wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana Makka. Har ma manzon Allah ce ina ma da kowane musulmi ya haddace surar Tabara, domin ita mai ceton mutane ne, mai raba su da azaban kabari, mai raba su da azaban munjiyatu kenan. Ana son in an tona kabari za a binne mamaci, a samu wani wanda ya haddace Tabara ya fara shiga cikin kabarin ya karanta Tabara a cikin kabarin, saboda a sauwaƙewa marigayi ɗin wahalar tambayoyin kiyama. Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabarakallazi biyadihi almulku. Wayannan kalmomi na Tabara an kawo su sau biyu a cikin surori guda biyu: tabarakallazi biyadihi almulku, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Wanda alherinsa yake da yawa, tabaraka kenan, alherinsa yana da yawa. Allazi biyadihi almulku, wanda kowane mulki yana gare shi, wa huwa shi qadirun, mai iko ne, ala kulli shay'in. Allah shine mai iko, shine mai mulki. Ya ba da mulki a duniya, ya kasa shi kashi biyu da sunansa al-zahiru al-batin. Kashi biyu ya ba sarakunan duniya iko su yi tasarrufi da mutane akan suna da mulki a zahiri, amma iko na baɗini Allah ya baiwa malaman ƙur'ani, malaman ilimi, magada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke mallakan zuciyoyin mutane. Sarakuna suna mallakan jikunan mutane, malamai kuma suna mallakan zuciyoyinsu. Saboda haka ne Shehu Ibrahim yake cewa: wa kulli mulukil ardi namat uyunuhum wa hadha ka mulkun la yuba'u bi dirhami. Ka gaya wa masu mallaka na duniya sun yi bacci, ga wani irin mulki ya fi ƙarfin a ba da kuɗi a samu, shine mulkin bayin Allah wanda suke tasarrufi da zuciyoyin bayin Allah, suke mallakan zuciyoyin bayin Allah ta hanyar Allah. Su ne al'ulama wasu tulambiya, malamai magada annaba, suke da mulki a baɗini, su kuma sarakuna suna da mulki a zahiri. Duk da Allah ne ya bayar. Biyadihi mulku wa huwa shi Allah qadirun, mai iko ne, ala kulli shay, akan dukkan abin da ya ga dama.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Shi Allah ɗin nan mai mallakan komai da komai ɗin nan shine khalaqal mauta wal hayata, shi ya halicci mutuwa, shi ya halicci rayuwa. Abin da yasa aka gabatar da mutuwa domin babu ne ita mutuwa, babu kuma shi ya riga akwai. Duk inda aka ce akwai to da babu ne. Allah ne kadai, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, shine wanda kullum akwai shi, farkon sa bashi da farko, ƙarshen sa bashi da ƙarshe. Amma sauran kowane abu Yana da farko, yana da ƙarshe. Allazi khalaqal mauta, shi ya halicci mutuwa, wato babu, wal hayata, shi ya halicci rayuwa, wato akwai. Yayi haka ne liyabluwakum, don ya jarrabe ku, ayyukum ahsanu amalan, wane ne zai masa aiki mafi kyau, wato yayi imani, wato ya samu islam, ya samu iman, ya samu ihsan, shine ahsanu amalan. Wa huwa, shine al-azizu, mabuwayi, al-ghafuru, mai gafartawa musulmi.
الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور.
الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. Allazi, shi Allah ne mai mulkin nan, shine khalaqa, wanda hali sab'a samawatin, sammai guda bakwai, ɗibaƙan, wanda suke haɗe da juna. Ma tare fi khalqir rahmani min tafawutin, duk abin da Allah ya halitta za ka gan shi ya yi daidai daidai da daidai, babu abin da ya saba. Aka ga yatsun mutum yadda suke nan haka suke, ƙarami da wanda mabiyinsa da babba da kuma wani babba da kuma babban yatsa, yadda suke a wajen babban mutum haka suke wajen yaro ƙarami, haka waje suke a kowane. Ba za ka ga yaro an masa yatsu irin na manya ba, ba za ka ga babba an masa yatsu irin na yara ba. Haka kafa, komai da komai dai daidai yake yinsa a wurinsa. Ba za ka ga wani abu ya fi wani abu ba, kowanne yana daidai da daidai. Saba samawatin dibagan, ma tare fi khalqir rahmani min tafawut, ba za ka ga wani abu ya zarce wani abu, ya yi rashin zamowa daidai ba a cikin halitta Allah. Komai da kuma yana daidai ne. Ma tare min khalqir rahmani min tafawut. Farji albasara hal tare min fudur. Duba sama ka gani, shekara dubban miliyoyi da saman nan ta yi, har yanzu ba ta da wani tsago-tsago wanda yake nuna ta tsufa ta daɗe, ko wani wurin da yake ɓambaruwa saboda ta tsufa ta daɗe. Ba kamar rufin mutane ba. Idan mutane sun yi rufi aka samu shekara 50, za a ga akwai wurin da yake ɓaɓɓakewa, akwai wurin da yake tsatsagewa. Amma ga wannan dubban miliyoyi, amma har yanzu sama tana sabuwa fil, ba tsago-tsago, ba wurin da yake kama da zai ɓambaru a cikinta. Ma tare fi khalqir rahman min tafawut, hal tare min fudur, summa irji albasara.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. In ka duba da kyau, ka sunkuyar da kanka, ka sake dubawa ka gani, ka sake tsananta dubawa, za ka ga wani tsago-tsago a jikin sama ko wani wurin da yake alama zai ɓambaru saboda tsufa. Ba sau biyu kadai ba, ko sau nawa ka duba za ka ga yadda take daɗin nan saman nan haka take yanzu ma, haka take gaba ma, haka take gobe ma. Hal tare min fudur, summa irji albasara karrataini yanqalib ilayka albasaru, idonka zai dawo maka khasi'an, ya dakushe, wa huwa hasirun, ya dakushe, ya rasa gani irin na da saboda yawan duban da kai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
آمين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.
فاتحة صلاة الفاتح.
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu, da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi wani mu da alheri. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana addinin mu, Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah sa mu zauna lafiya, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah taimaki masu taimakon addini, Allah taimaki masu taimakon addini, masu neman rushe addini Allah rushe su, masu ƙarfafa addini Allah ƙarfe su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin.
Assalamu alaikum. Muna cikin Suratul Mulk, sura ta 67. Za mu tashi akan aya ta 5. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shi ne Sayyidi Aliyu dan Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Shehul Islam Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. ولقد حقيقة والله زينا السماء الدنيا, mun ƙawata wannan sama ta farko ta duniya, ta farko wadda take kusa da mu, masabiha, da fitilu, su ne taurari. Wajen muka sanya fitilun nan, taurarin nan, rujuman, masu jifa, lishayaɗini, ga shaidanu masu istirakus sam'i. Wa atanna lahum azaba sa'ir. Bayan wannan jifa mun shirya musu azaba ta wuta mai ƙuna. Da zamanin da manzo Allah bai bayyana ba, aljanu suna hawan juna, ga suna da tsawo, suna hawan juna har su kai ga jin maganan mala'ikun sama. Idan sun ji abin da yake faruwa, sai su dawo su gaya wa bokayensu, bokaye kuma su gaya wa, su tara ƙarerai da dama su hada da wannan gaskiyar da suka ji, sai su gaya wa mutanensu, sai a yi zaton bokaye sun san gaibu. Daga satan wannan magana ne suka samu wannan abu. Da shekarar da manzon Allah zai zo duniya ko lokacin da zai zo, sai aka jefo su suka rushe, ya zama a bar filin sama ba komai sai wahayi da zai zo daga Allah da ibadun bayin Allah da za su tafi wajen Allah. Wajen Allah mun mai da wannan taurari rujuman masu jifa da shayaɗi ne ka shaidanu, wa atanna lahum, mun shirya musu azabar sa'iri, azabar wuta.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. Wato yadda muka shirya wa shaidanu, wato kafirin aljannu, azabar wuta, haka muka shirya wa ƴan adam su ma wanda suka kafirce wa Allah.
Walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannam. Wanda suka kafirce wa Allah Ubangiji su daga cikin yan adam, su ma akwai azabar jahannama tana jiran su a lahira. Bisal masiru, makoma ta yi muni in aka ce jahannama ce makomar mutum.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. Idan aka jefa kafurai a cikin wuta, sami'u laha shahiqan, za su ji wutar tana wani ƙaraji da wani irin ƙugi, irin kukan jaki, a ɗaga murya a rage murya, a ɗaga murya a rage murya. Wayya tafur, tana nan tana zaɓarɓaka, takadu tamayyazu min al-ghaizi, kusan za ta kekkece saboda fushi da take yi na jin haushin kafiran da za a ba ta ta ƙona. Kullama ulqiya fiha fawjun, ko yaushe aka tura mata jama'an kafirai, sa'alahum khazanatuha, sai masu aiki da wutar, wato Maliku da abokan aikinsa, sa'alahum, sai su tambaye su: alam ya'tikum nazir, me ya kawo ku wannan mummunan wuri? Me yasa kuka biyo wannan mummunan hanya, wannan mummunan hanya har ta kawo ku wannan wuri? Ba a tura muku masu gargaɗi ba ne a duniya? Kalubale, haka ne, an turo mana masu gargaɗi. Fa kazzabna, muka ƙaryata su. Fa kazzabna qulna ma nazzalna min shay, muka ce ƙarya suke, Allah bai aiko su ba. Allah in zai aiko ba zai aiko mala'iku ba, sai aiko mutane masu cin abinci. Muka ce ƙarya suke. In antum illa fi dalalin kabir, sai muka ce su ne suke cikin bata mai girma, su masu cewa Allah ya aiko su ne. Ba mu yadda ba, shi yasa muka zo muka tako wannan mummunan hanya mai hawa da gangara, mai ramumuka, har muka iso nan bakin wuta. Abin da ya kawo mu kenan nan.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
قالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Sai mutane masu gadin wutan su, duk wa'azin da aka yi ta yin nan ba kwa ji ne, ba ku da hankali ne, ba za ku ji wa'azin ba, har kuka ɗauko wannan mummunan hanya ta kawo ku mummunan gida? Ba su ina ma kunna nasma'u aw naqilu, law kunna nasma'u aw naqilu, da muna jin wa'azi muna wa'azantuwa, aw naqilu, da muna da hankali da zai kama wa'azin, ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu zamo masu shiga wuta irin wannan hali ba. Kayi sun ga kansu a shaida ba su da hankali, ba sa ji, summun bukumun, kuma yadda Qur'ani ya faɗa ne, summun su kurame ne, ba sa jin gaskiya, umyun makafi ne, ba sa ganin gaskiya, wa hum la yarji'una, ba sa dawowa su bar kafirci su ɗauki imani. Allah ya kama su da wannan. Ya kamata mutane su hankaltu, muna duniya da mu ake yi fa, an mana wa'azi to mu ji wa'azin, an nuna mana ayoyin Allah mu ga ayoyin Allah mu tuba mu bi hanyar Allah. Kar mutum ya je lahira yana ce ina da ina da hankali ina ji, ai da na ji gargaɗin masu wa'azi, da na ɗauki gaskiya na bar ƙarya, da ban zo wannan wuri ba.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Fatarafu bi dhanbihim Fasuqan li ashabi sa'ir. Fa tarafu, sun yi furci, sun yadda, sun faɗi laifinsu da bakinsu. Fasuqan, nisanta ya tabbata, li ashabi sa'iri, ga ma'abota shiga wuta, mutane da mutane, kafiran mutane da kafiran aljannu.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. An ji dai abin da ya samu mutanen da ba sa jin wa'azi, ba sa hankaltar ayoyin Allah. Da suna jin wa'azi, suna da hankali mai hankaltar ayoyin Allah, da ba su zama ƴan wuta ba. To kun ji abin da ya same su. To waɗanda suka yadda fa, walillazina
إن الذين يخشون ربهم.
Innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, amma waɗanda suke jin tsoron Allah ubangijinsu bil ghaibi, a ɓoye, ko suna ɓoye inda ba mutane, ko kuma suna ɓoye cikin ɓuyansu, wato duk dai, ko a'a ba sa ganin Allah, amma duk da haka suna jin tsoronsa, lahum maghfiratun, akwai wata gafara gare su, wa ajrun, da wani irin lada gare su, kabirun, mai wani irin girma.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Ya ku bayin Allah na duniya gaba ɗaya, asirru qawlakum aw ijharu bihi, ko ku yi magana a cikin asiri a ɓoye, aw ijharu bihi, ko ku bayyana maganan ku, duk ɗaya ne a wurin Allah. Allah yana sane da abin da zuciya ta kunsa ma tun baki bai faɗa ba, Allah yana sane da shi. Saboda haka ana ba mu tsoro kenan, duk inda kake kana tare da Allah, duk maganar da kake faɗa a ɓoye da kake faɗa a bayyane, duk Allah yana jin ka, to ka ji tsoron Allah. Innal ladina yakhshawna rabbahum bil ghaib, masu tsoron Allah ubangijin su a fake, lahum maghfiratun, su kan Allah shirya musu wata gafara, wa ajrun, da wani irin lada, kabirun, mai girma.
وأسروا قولكم.
Ina mai musulunta ne? Ina mai musulunta ne?
Ga ta kusa.
To, ta daga hannun da haka. Ta yi haka. Ta yi haka ne?
Ta daga.
Ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika faɗa a cikin wannan larabci, kin ce tun daga zuciyarki har bakin ki kin yarda Allah guda ɗaya ne, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komi, shi yayi kowa, shi ke mallake da komi, shi ne ubangijin mu guda ɗaya da muke bauta masa. Kuma kin yarda da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, Allah ya yi koyi da wannan Islam addinin da kuke yin nan. Kin ce kuma kin yarda Annabi Isa bawan Allah ne, annabin Allah ne, wanda Allah ya yi koyi kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba dan Allah ba ne, Allah ba shi da da. Allah ya yi Annabi Isa cikin wani abun mamaki ne. Allah ya yi Annabi Adam ba shi da uwa, ba shi da uba, ya rayu ta haihuwa. Allah ya yi Hawwa'u ba ta da uwa. Allah ya yi Annabi Isa yana da uwa ba shi da uba. Mu kuma Allah ya yi muna da uwa muna da uba. Mu din da muke da uba, ai ba ubanmu ne yake halittar mu a cikin uwarmu ba, ba miji ne yake halittar ɗansa a cikin matarsa ba, Allah ne yake halitta. To tun da Allah ne yake halittar kowane jinjiri a cikin uwarsa, ba uban yaro ne yake halittarsa ba. Haka Allah ya halicci Annabi Isa wanda ba shi da uba din, haka Allah ya halicce shi a cikin uwarsa Maryam, ta haife shi kamar yadda ake haihu mu masu uba din. Kin yarda da abin da kika faɗa? Kin yarda ko? Ki ce alhamdulillah. Kin Zama musulma yanzu, menene sunan ki na da? Eh? Dokas. Yanzu wani sunan ki sunan musulmi? Zainab. Zainab, to ma Allah ya raya ki kyakkyawar rayuwa irin na Zainab, matan manzon Allah guda biyu masu sunan Zainab, irin ƴar manzon Allah mai sunan Zainab. Kuma za ki je ki wanka, in kin yi wanka a koya miki alwala, ki alwala, ki sallah. Muna da sallah kullum sau biyar. Akwai sallah kamun rana ta fito da awa guda, sunan ta sallan asubahi. Akwai sallah bayan ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3, muna kiran da sallah azhar. Akwai sallah bayan ƙarfe 4, muna kiran da sallar la'asar. Akwai sallah bayan rana ta faɗi, muna kiran da sallar magariba. Akwai sallah bayan nan da awa guda, muna kiran da sallar isha'i. Kullum muna da sallah biyar, duk za a koya miki. Kuma Allah ba ki dukiya, ki yi zakka. Allah ba ki lafiya da dama ki je ki haji. Allah ya ba ki lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ki ji daɗin yin ibadar ki, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba azumin da muke shirin za mu kama a yau da daddare, za mu kama tare da ke, ki niyyar yin azumin har wata ya ƙare. Wannan su ne ayyukan musulunci. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah taimake ki, Allah ya riƙe miki wannan addinin da ya baki. Addinin musulunci ba addinin Hausa Fulani ba ne ko addinin Larabawa ba, addini ne na Allah. Yana jiran dukkan wanda bai shiga ba, muna jiransa zai shigo addinin Allah Ubangijinsa. Allah taimake ki, Zainab. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi zati sudur. Ya ku jama'a duniya, kar ku sake ko maganan ko ku yi ta ɓoye ko ku yi ta bayyane, Allah yana jin ku, da boyewa da bayyanawa duk ɗaya ne a wurinsa. Allah yana sane da abin da ƙirji ya kunsa ma tun baki bai faɗa ba, balle in baki ya faɗa.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Man khalaqa, shi Allah wanda ya halicci zuciyar, ya halicci abin da yake cikinta, wanda ya halicci harshe, ya halicci magana, ai ya riga ya san komai. Wa huwa, shine al-latifu, mai tausasawa, al-khabiru, mai ba da labari. Wato a ka'idan mu mutane, mutum ya zama babba, to ba ya samun labaran na ƙasa sai dai an kawo masa. Amma Allah dukkan halittarsa da manyan da ƙananan duka yana tare da su, yana tare da labarinsu, ba sai an kawo masa ba, tare da girmansa da ɗaukakarsa. Ala, haka ne, ya'lamu man khalaqa huwa, shine al-latifu, mai tausasawa, al-khabiru, mai ba da labari.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah ɗin nan, huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan, shine muku ƙasan nan horarriya, a taka ta yadda ake so, a tone ta yadda ake so, a rusa ta, ba ta motsi, ba ta harbar da mutane, saboda Allah ya riga ya hore ta, duk yadda aka yi mata tana jurewa. A yi ta tono, a yi ta tono da inji, a yi ta tono da abin tono, ba ta motsi duk yadda kai da ita. Zalulan, tana horarriya. Famshu fi manakibiha, ku yi ta yawo, ku yi ta tafiya akan kuna taka mata kafadunta, ba ta motsi, ba ta ce komai. Wa kulu min rizqihi, kuma ku ci abinci daga arzikin Allah, daga ruwan saman da yake saukowa akan wannan ƙasar, ƙasar ta tsirar. To ku ci arzikin Allah a cikin wannan. Wa ilaihin nushur, kuma kar ku sake, za ku mutu, za a tashe ku, za a komar da ku wajen Allah. Allah ya gaya musu abubuwan da kuka aikata na alheri, ya saka muku da alheri, in na sharri ne kuma a saka muku da sharrin da kuka jawo kanku.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Ne man fi sama, Allah wanda ikonsa da ƙaddararsa da hukuncinsa yake sama, an yakhsifa bikum al-arda, ya sa ƙasa ta fiske ta fiswe da ku, ta haɗiye kamar yadda aka yi wa Ƙarunu. Kun amince a yi haka? An yakhsifa bikum al-arda wa idha hiya tamur, kun amince ya yi haka? To in kar ku amince, Allah zai iya yin haka yadda ya wa Ƙarunu, ya sa ƙasa ta fisge shi, ta ja shi, ta yi ta ƙasa da shi.
أأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Awamintum wa yursila awamintum
أأمنتم من في السماء
Awamintum man fi samai
أن يرسل
yan yursila alaikum hasiban fa sata'lamuna kayfa nadhir. Ko kuma kun amince ne shi Allah wanda ikonsa yake sama da hukuncinsa
يرسل
an yursila alaikum ya aiko muku da iska mai jifa da duwatsu, ya aiko muku wata iska mai jifa da duwatsu ta halakar da ku.
حاصبا
Kun amince haka ne? An yasu hasu fa sata'lamun, da sannu za ku san kaifa naziri, gargaɗin da nake muku yaya ƙarshensa yake zamowa.
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Walaqad kazzaba allazina min qablihim fa kayfa kana nakir. Kamun kafiran Makka su karyata ka ya Rasulullah, kafiran Annabi Nuhu sun karyata Annabi Nuhu, kafiran Annabi Hudu sun karyata Annabi Hudu, kafiran Annabi Salihu sun karyata Annabi Salihu, kafiran Annabi Lutu sun karyata shi, kafiran Annabi Ibrahim sun karyata shi, har zuwa Annabi Isa, har zuwa gare ka. Ai kafiran mutanen da sun karyata annabawansu yadda mutanen Makka suka karyata ka. Wa laqad kazzaba allazina min qablihim fa kayfa kana nakir. Kuma duk na aiki manzanni sun gaya musu wannan hanya da suka ɗauka ba ta da kyau, ba ta da kyau, su batta su ɗauki hanyar imani. Na ƙi musu wannan kafirci, amma da kaka yaya suka gani ranar halaka da ta zo? Halaka ta tabbata gare su.
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
أولم ير الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. Su sa ido masu ga ikon Allah, su ga tsuntsaye yadda suke tashi su yi sama, suna tashi da fuka-fukinsu, sannan su buɗe fuka-fukan a sama suna tafiya da su. Sai a yi tsammanin fuka-fukan da suka buɗe ɗin nan su suka hana musu faɗowa, amma wani lokaci sukan haɗe fuka-fukin da jikinsu suna tafiya kawai fuka-fukin a manne. A lokacin mai ya hana su faɗowa? Ba abin da ya hana su faɗowa illa Rahmanu, sai Allah Ubangiji da yake riƙe da su. Haka jiragen saman da muke hawa yanzu, in sun hawa sama, wa yake riƙe da su ba Allah ba? Allah ne yake riƙe da su. Haka yadda yake riƙe da tsuntsaye bai bari sun faɗo ba, haka yake riƙe da jiragen saman da muke hawa, su ma tsuntsaye ne, ba sa faɗowa sai lokacin da Allah ya ga dama. A wani ya tsayar fawqahum, sama da su, safatin, sun miƙe fuka-fukansu, wa yaqbid, suna maza fuka-fukan kuma suka danke fuka-fukan wani lokaci. Ma yumsikuhunna, ba abin da ya riƙe su, illa Rahmanu, sai Allah Ubangiji. Innahu, shi Allah, basirun, mai gani ne, bi kulli shay'in, ga komai.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min dunir Rahman in al-kafiruna illa fi ghurur. A lokacin da halaka ta zo muku, Allah ya aiko da sakamako na halakar ku, yadda aka yi wa kafiran Annabi Nuhu da tufana, kafiran Annabi Hudu da iska, kafiran Annabi Salihu da tsawa. A wannan lokaci ina za ku samu wata runduna wadda za ta zo ta kare ku daga azabar Allah? Kuna da wata kariya, waɗansu runduna wanda za su kare ku daga azabar Allah in ba Allah ba? Inil kafiruna, kafirai dai ba su zama cikin komai ba, illa fi gururin, suna cikin yaudara na shaidan.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Amma na zallazi yarzuqukum in amsaka rizqa bal lajju fi utuwi wa nufur. Ya ku kafirai na Makka da na duniya gaba ɗaya, man yarzuqukum, wa yake ba ku arziki ne ya sako ruwa, ya sako iskan da kuke shaƙa, ya tsirar da abincinku a ƙasa, ku samu abinci ku ci ku rayu? Wa yake muku wannan duka in ba Allah ba? Amman yarzuqukum minas samai.
من هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه.
Amman hadha allazi yarzuqukum in amsaka rizqa. Wa in Allah ya ce ruwa ya daina sakowa daga sama, ƙasa ta daina tsirar da tsire-tsire daga ƙasa, me za ku ci? Kuma ba zai ba ku abinci in dai Allah ya yi haka? In amsaka rizqahu, bal ba haka ba ne, kafirai da ju sun riga sun tafi da nisa, sun tafi da zurfi fi utubin, a cikin girman kai wa annabawa ko girman kai wa malamai, wa nufurin, da gujewa gaskiya.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Aw man yamshi mukibban ala wajhi ala amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Shi kafiri wani abu ne wanda yake kullum yana sunkuye kansa kasa, yana sunkuye, bai san abin da yake gabansa ba har ya fada cikin ramin halaka. Musulmi ko yana tafe akan hanya madaidaiciya da kafafuwa guda biyu madaidaita, yana duban gabansa, yana duban damansa, yana duban hagunansa. In ya ga wani abun kaucewa zai kauce masa, dama yana kan hanya madaidaiciya. Wai wanda yake tafiya a kife bai san abin da yake gabansa ba, ko damansa ko haguninsa, ya yi daidai da wanda yake tafiya a miƙe akan hanya madaidaiciya, yana ganin gaba, yana ganin kudu da arewansa? Sa yi daidai? Ai ba za su yi daidai ba. Kuma yamshi mukibban ala wajhi ahade, shi ya fi shiriwa, amman yamshi zawiyan, kogo mai tafiya daidai, wa huwa ala siratin mustaqim, yana kan hanya kuma daidaiciya, ba hawa ba gangara.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Ka gaya musu ya Rasulullah, huwa shi Allah ɗin nan, tabaraka allazi bi yadihi mulkun nan, huwa ansha'akum, shine ya fare ku lokacin da babu ku, yayi kakanku Annabi Adam da tabo, yayi uwarku Hawwa'u da haƙarƙarin Adamu din, ku kuma ya riga yin ku tsakanin mace da namiji har kuka zama haka. Wanda ya halicce ku, ya fari halittan ku, ya halicce ku haka, wa ja'alakum sama wal absara, ya sanya muku kunne don ku ji labarin Allah da labarin maganan Allah da labarin gaskiya da labarin ƙarya da za ta halakar da ku. Duk kunnen ku zai ji muku, an muku kunne don ku ji labarin Allah, ku ji labarin gaskiyar da za ku bi, ku ji labarin ƙaryar da za ku nisanta. Wa absara, ya yi muku ido don ganin ayoyin Allah da ganin abin da zai amfane ku da ganin abin da zai cuce ku. Wa da kuma ya sanya muku zuciya a cikin ƙirarrazi, wato zuciya a cikin ƙirji, don ku kiyaye abin da kuka gani da abin da kuka ji, ku yi hukunci. Kalilan ma tashkurun. Waɗannan alherai da Allah ya muku duka, amma ba kwa gode masa ɗan kaɗan, in wani abu ya huce alhamdulillah.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Huwa allazi zara'akum fil ard wa ilayhi tusharun.
Kul, ga ya musu, huwa, shi Allah ɗin nan, tabarakal ladhi bi yadihi mulku, shine ya halicce ku, zarakum min ardi, daga ƙasa ya yi ku, ya kwaba ƙasa ya halicci ubanku Adam. To daga nan ne fa asalin ku. Kuma in kun zo duniya kun gama abubuwan ku na rayuwar duniya, na aikata alheri ko na aikata aikin sharri, a'udhu billahi, to da ƙarshe za a tara ku ne wajensa ya yi muku shari'a. Wa ilaihi tusharu.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Kafirai sun ce kun sha gaya mana wai za a mutu a tashi, za a mutu a tashi, ba mu taɓa ganin wanda ya mutu ya tashi ba. Alkawarin za a mutu a tashin nan kan yaushe ne ne mata hadha alwa'du, in maganan ku gaskiya ne, yaushe ne ne tashin jama'a din, in kuntum sadiqina, in maganan ku gaskiya ne.
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. Masu tambaye yaushe za a tashin kiyama, yaushe ne za a tashin kiyama, kai ma ka ce mal mas'ulu an habi ala min as-sa'ili. Duk wanda ya tambayi wannan tambaya, wanda aka tambaya ma bai sani ba, kamar yadda wanda ya tambaya ma bai sani ba. Tashin kiyama lamarinsa yana hannun Allah. Allah bai gaya wa kowa ran da za a tashi kiyama ba, ko bai gaya wa kowa ran da zai mutu ba. Ya yi haka ne saboda lutufinsa, domin idan mutane sun san ranar da ɗan uwansu zai mutu, ko ubansu ko uwarsu, ko ranar da za su mutu, sun dinga lissafi kenan. Ai baba ya ce saura shekara 10 ya mutu, ga shekara 2 ya wuce, saura shekara 8 ne, ga shekara 5 sun wuce, saura shekara 5, ga shekara 7 sun wuce, saura shekara 3. To kamun shekara 3 nan kowa ya dinga ramewa kenan. Wani irin abinci zan ci, baba sauransa shekara 2 da watanni? Wani irin jin daɗin duniya zan ji, baba sauran shekara da zai mutu? Don hankalin ku ya tashi, ku daina yin ayyukan rayuwa. To amma sai aka ɓoye, kowa bai sani ba, sai mutuwa kawai ta zo sai ta ɗauki mutum, mutane su ji su gani, amma kai dai ka san za ka mutu, kai dai ka san kowa zai mutu, amma ba ka san wace rana ba. Sai abin ya baka dama ka samu jin daɗi, kana cin abinci, kana yin aure, kana saye da sayarwa, kana noma, kana kiwo, akan kawan ba za ka mutu ba. In ciwo ne masa wani ya ciwo fiye da haka har aka nemo likafani, amma gashi ya rayu. Kai kana zamanin, sai ka yi zamanin lokacin mutuwar tukuna har lokacin ta ya zo a cikin bakta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa abin da yake wa'azi da shiru da abin da yake wa'azi da magana sun ishi mutane. Mai wa'azi da shiru shine mutuwa, ba za ta gaya wa kowa ran da za ta zo ba. To rashin faɗawa kowa ran da za ta zo din ba to ya ishe ka wa'azi, ka zama kullum kana shirye kenan da yake baka san ran da za ta zo ba. Wanda yake magana ko baya shiru shine Alqur'ani, yana magana dare da rana, yana ba da labarin da aka yi, abubuwan da aka yi ya wuce, yana ba da labarin abin da ake ciki, yana ba da labarin abin da zai zo. Ya ishe ka wa'azi. Ya jawa musulmi mu zama muna wazantuwa da Alqur'ani, muna wazantuwa da mutuwa wanda ba za ta sa rana ta gaya maka rana kaza za ta zo ba. A kullu kun biyar bai da tujan wa yaqulu mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin qul inna al-ilmu inda Allah. Ga ya musu Allah shi kadai ne ya san lokacin da za a tashi kiyama.
وإنما نذير.
Wa inna ma ni iyaka na wani nazirun mubin, in yi inzari, wato muku gargaɗi, in gaya muku ga gaskiya da za ku bi ku tsira, ga ƙarya ku nisance ta ku samu tsira. Iyakan nawa kenan in muku bayani.
فلما رأته زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Walamma rawa Walamma rawa zulfata siyar wujuhul ladzina kafaru wa qila hadha alladhi kuntum bi tad'un.
فلما رأوا زلفة.
Idan tashin kiyaman ne ya zo, Ko mutuwar je ta zo, ko azabar ta zo, kowa ta zo masa. Idan mutuwa ce ta zo wa mutum da azaba, sai ya ga fuska ya ɓaci, ya ɗaukure, ya ga abin da baya so. A ce ai abin da kake tambaya yaushe zai zo din ne shine ya zo. Fi arwujuhul ladzina kafaru, sai ga fiskokin kafire sun ɓaci, sun yi muni saboda ganin alamar azaba, ko saboda ganin alamar mutuwa, ko saboda ganin alamar tashin kiyama, an canja sama, an canja ƙasa, a taurari suna faɗuwa,